Magani ba kuma na yi tafiya, amma fa zan dawo. Yaya, akwai mai matsala a cikin ku?
Eh, matsala kam akwai ta.
To duk mai matsala ta taso. Ke ce?
Eh.
Sai ku masu matsala.
To, gaskiya akwai matsala sosai.
To.
Ni abin da yake damuna, jikina ne ya mun nauyi sosai. Ina son na ga na rage ƙiba, na dawo irin ƴar sauyi sauyi nan. Kin san maza yanzu sun fi son mace ƴar sumulmula doguwa.
Haka ne.
To kin gani?
Kuɗin ki ba yawa.
Ba yawa?
Ba yawa. ₦1,000 ce kawai. Kacal. Kacal zaki bani in je in har haɗo miki magani.
Ikon Allah.
Kuma ki koma kamar tsire, kamar an saki a tukuba kina tafiya sili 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 yadda kike so. Eh.
Gaskiya ne, abun ma ba tsada, zan baki anjima insha Allah.
To dan Allah ba ni ba na son ai alƙawari ba a cika ba. Ina zuwa anjima ba na miki magana ba, kawai ki ɗauko ki ba.
A insha Allah baki da matsala.
Ba komai komai.
Ba damuwa.
Akwai wata ko duk lafiya kuke? Yawwa. Yawwa.
Ni magani nake so wallahi.
Allah ya san kwato.
Tattalin da ɗan codeine ɗin kwana in ɗan huta.
Baki bacci ba.
Wallahi ban yi kwana ba.
Ai ke naki gaskiya kin taro mat. Gaba ɗaya magungunan da zan kawo miki akwai tsada. Saboda haka kuɗinki suna da yawa. Kin san nawa ne?
A'a.
5,000 ne. 5,000 zan kawo miki yau. Za ki sha ki baccin ki normal. Ki bacci ki bacci har sai an tashe ki kin ki tashi.
Kai wallahi ina so gaskiya.
Allah sarki, an saba.
Ina so wallahi.
Eh, an saba.
Wallahi.
Ba komai.
In dai hita in an jima ina taho miki da kuɗi.
To dan Allah kar ki bari kowa ya sani. Kawai ki kira ni ki bani. Eh. Eh. A'a, to ke ma haka? To taho.
Ni kan matsala ta ai babba ce.
Oh.
Wallahi babba ce. Ina da wani saurayi ne. To shi kuma saurayin irin small boy ɗin nan ne, kin gane?
Ɗan ƙaramin yaro.
Eh wallahi, to yana masifar sona, sai dai shi matsalarsa yana son ya kyautata min da kayan budurwa. Irin su codeine, CSP, Piscop, duk haka su Rafanol yake kawo mini.
Sabo dai.
To shine ni kuma ba sha nake yi ba. Sai dai in ba ƙawaye. Ni yanzu abin da nake so, so nake a haɗa mun maganin da idan na bashi zai yi sati ɗaya yana bacci.
Au, an gama. Tab. Naki amma abin da yawa. An gama. Kuɗin ki kin san nawa ne? 10,000. Saboda kemis kemis. Eh, na je kemis 12. Nan ɗebo, nan ma ɗebo, nan ma ɗebo, nan ma ɗebo. Zan harhaɗa. Kina zuba mai a ruwa ko lemo ko wani abu dai yana sha cikin minti 3 zai baje. Sai yayi satin, sai yayi satin, sai yayi sati 4 yana ta bacci. Don wallahi ko kin sai ba zai tashi ba.
Anti, 10,000 ya yi yawa, ki ɗan rage mini yanda za mu sasanta kanmu kawai.
Eh, za ki bani kanku.
Eh, to shi ke.
Eh.
Sai mu waya.
Yawwa.
Na gode anti.
Da. Ya Yarabawa. Ya Yarabawa. Ya Yarabawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ta, ai wallahi na nemo maganin masifa na baki kin sha kin warke. Ke kullum cikin kunci da masifa.
Masifa kuma.
Me ya kawo ki? Me?
Wallahi tallahi.
Kanta ai. Eh, wai nan ya mata yawa.
To akwai maganin da zan baki ki sha ki warke.
Wannan
Eh, ba ma da gaba ɗayansa, gaba ɗaya zai tafi. Ba za ma ki ƙara ganin shi ba. Amma kuɗin ki dubu uku da ɗari biyar.
Yana yi misi ciwo sosai o. Eh?
Kuɗin ki dubu uku da ɗari biyar.
Muna jin ku fa, muna jin ku, muna aiki a nan wajen ta kuma ta zo ta fara tunda ana cewa ta matsa daga shigar ta kawai.
Salamu alaikum.
Yawwa, dawo da wannan. Dawo da wannan. Ka, wannan masifa ta ki in Allah da na baki magani wannan masifar ta fita. In zan ba maganin da ban yi.
Ba na so irin wannan magana, ba na so.
Me damuwar ki?
Yes.
Kina da matsala?
Wannan ne ya yi misi yawa.
Eh?
Yana tafiya da kyar da kyar ne.
Tana magana akan nan ya mata yawa, da ƙyar take tafiya ne.
Ai, duwawu.
Eh mana.
Tsaya in gaya miki, ina baki magani. Gaba ɗaya kin ne mai kin rasa, tsaf zai shafe. Tsaf.
Wannan.
Ƙwarai kuwa.
Wannan.
A jama'a, assalamu alaikum. Ina sanar da ku sunana Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Ɗan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Kai, duk wanda ya kare ni in ba na ɓarke shi a gidan nan.
A yau a nan muka tsaya. Salamu alaikum. Jama'a, salamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa. Ɗan Ibro ba. Ɗan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro. To ina sanar da ku ni ne, ni kuma Hannafi Rabilu Musa Ibro. Ɗan Ibro. A jama'a, ina sanar da ku cewa yau tafiya ta mu a Kebbi State ta ɗaya. Saboda Kebbi State gari ne na karrama ɗan adam da mutunta shi da karɓar ɗan adam hannu biyu. Saboda haka ba ma iya Kebbi State ba, akwai garuruwa da dama in na fara lissafa maka su, irin su Zamfara, su Sokoto, su Katsina, su waye, duk gari ne wanda ake karrama mahaifina. To saboda haka yau a Kebbi State tafiya ta mu ta tsaya. Akwai gasa da za a gudanar gagaruma haɓakakkiya da za a gudanar tsakanin ni da ɗan gidan Boloko in Allah ya yarda. Marigayi Boloko ba, Baba Boloko, in Allah ya yarda. To akwai gasa da za a gudanar tsakanin ni da shi akan kowa ana so ya hau irin role na mahaifinsa. Shine aka ce in ɗan sanar da ku cewa za mu yi ta ne in Allah ya yarda 15 ga watan 10. Za mu fara ta 15 ga watan 10 2021. 16, 17 za mu ajiye in Allah ya yarda. To rana uku za mu yi muna muku wannan wasa in Allah ya yarda. Kuma ina so in sanar da ku jama'a. In kuka zo kuna kallo, haka za ku ce ba ni ba ne ba, mahaifina ne. Saboda zan dawo muku kamar sa, kuma in Allah ya yarda ba zan ba shi kunya ba. Zan nishaɗantar. Saboda yadda yake nishaɗantar da ku haka nake so in dawo nishaɗantar da ku in Allah ya yarda, in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina sanar da ku ba ma iya na garin Kebbi State ba, kai har na Abuja da na Lagos, ku tattaro ku zo ku kalli wannan gasar competition ɗin wacce za a gudanar in Allah ya yarda. Ina sanar da ku, kar fa ka bari a baka labari. Wallahi kar ka bari a baka labari. Dan da a baka labari ƙara kai ka je ka bayar. Ina sanar da ku jama'a, ku je ku kallo. Ni fa gurin ku zan taho, kar ku je ku kallo kawai jama'a. Shine magana ta. Assalamu alaikum.